Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan abin da ya shafi tsarki. Malam yanzu ya fara mana magana akan abin da ya shafi tsarki, siffan yadda ake kama ruwa. Malam ya ce rahimahullah, wa sifatu listinja'i, yadda ake kama ruwa, siffar yadda ake kama ruwa. Malam ya ce an yabda'a ba'da ghasli yadihi fayaghsilu makhrajal bawl. Yadda ake kama ruwa shine, idan mutum ya je bayan gida ya gama bukatan shi, to abu na farko da zai yi shine, bayan ya gama biyan bukatan shi, an yabda'a ba'da ghasli yadihi fayaghsilu makhrajal bawl. Idan mutum zai fara kama ruwa, to zai wanke hannun shi na hagu da farko, zai wanke hannun shi na hagu. Idan ya wanke, sannan sai ya fara wanke mafitan fitsari, ya zuba ruwa ya wanke mafitan fitsari. Thumma yamsahu ma fil makhraji min al'adha. Daga nan sai ya goge abin da ya fito na ƙofar dubura na ƙazanta, sai ya goge shi da wani ɗan hoge, wato ƙaramin dutse kenan, au gairihi, ko kuma wani dutse, ko da a ce mindil, wato irin toilet paper ɗin nan da ake sawa a bayan gida, mutum ya ɗauko shi ya goge abin da ke tare da shi na ƙazanta da wannan abin. Sharaɗin abin da mutum zai goge da shi ya zamanto mai tsarki ne, kuma mai fitarwa ne, ba mai ruwa-ruwa ba, sannan kuma ya zamanto ba a hana amfani da shi ba. Misali, mutum ya ɗauki kuɗi ya ce zai goge ba haya da shi, wannan bai halitta ba, manhiyun ne anhu, an yi hani a gare shi. Ko kuma wani abu da akwai sunan Allah a ciki, shi ma mutum ba zai goge ba haya da shi ba. Amma da zamanto wani yanki haka ko wani ɗan tawul da mutum zai amfani da shi iya jefarwa, ba laifi, za a iya amfani da shi. Au biyadihi, malam ya ce ko kuma mutum zai iya goge abin da yake tare da shi na ƙazanta da hannu. Thumma ya hukkuha bil ard, sannan sai ya goge hannun nashi a ƙasa. Kun ga goge hannun nan a ƙasa zai fitar da wari da ke tare da wannan hannu na hagu da ya sa ya goge wato abin da yake tare da shi na ƙazanta. Wannan idan ya zamanto a irin jeji ne, amma irin bayan gida da muke da su yanzu, kun ga abin dole sai dai irin sabulu kenan, mutum ya sa sabulu ya wanke hannun nashi na hagu. Wa yaghsilaha thumma yastanjiya bil ma. Idan mutum ya wanke hannun nashi tsaf, thumma yastanjiya bil ma, sannan sai ya zuba ruwa kuma ya yi tsarki, ya wanke mafitan ba haya ɗin. Kun ga wannan ita ce siffa cikakkiya, mutum ya haɗa tsakanin wankewa, wato gogewa da dutse ko da wani tawul haka ko da wato toilet paper, da kuma ruwa. Bayan an goge kuma sai a wanke da ruwa. Wannan ita ce cikakkiyar siffa da aka fi so. Wa yuwasila sabbahu, malam ya ce idan mutum ya zo yana wanke gurin bayan gidan nan da ruwa, to zai ci gaba yana zuba mishi ruwa. Wa yastarhiya qalilan, ana so ya dan sassauta dubarar shi kaɗan. Wa yujidu arka zalika biyadihi, kuma ana so ya sabanta guga, yana zuba ruwan da hannun dama yana gogewa da hannun hagu, hatta ya tanazzafa, har wannan gurin ya zamanto yawon kutsab ya fita, babu wani najasa ke tare da shi. Wannan dukkan abin da malam ya faɗa mana yana mana bayani ne akan yadda mutum zai yi wato kama ruwa a siffan da ake so.
Al'imamun Nawawi ya faɗa a ƙarƙashin hadisin Anas da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tafi kama ruwa, ni da wani yaro sai mu bi bayan shi da wata sanda da kuma ruwa, ya kama ruwa da wannan ruwan. Sannan wasu hadisan sun tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kama ruwa da duwatsu ƙwaya uku, kamar yadda ya zo a hadisin Salman yake ce ake tambayan shi, annabin ku ya koya muku komai har kama ruwa ya koya muku? Yace ƙwarai ya koya mana, ya ce kada ɗayan mu ya kama ruwa ba da duwatsu ƙwaya uku ba. Ya ambaci abubuwan da ya ambata a cikin hadisin. To kun ga manzon Allah kenan yana umartar sahabbai akan cewa idan za su kama ruwa su yi shi da duwatsu ƙwaya uku. Kuma zo a wani hadisin manzon Allah yake cewa wanda zai kama ruwa da dutse ya yi shi witiri. Kun ga witiri ɗaya yana ɗauka uku, na ɗauka biyar, haka dai wanda ake kiran shi mara da Hausa. Don haka ya halitta mutum ya kama ruwa ko da da dutse ƙwaya ɗaya ne, idan dutsen ƙwaya ɗayan ya fitar da wannan gurin tsaf, ko da bai sa ruwa ba, kamar yadda malam zai ƙara mana bayani. Malam ya ce walaisa alaihi ghaslu ma batana min al makhrajain. Ba wajibi ne ba a kan mutum sai ya wanke can cikin mafitan inda ba haya ya fito. Ba wajibi ne mutum sai ya bi can ciki ya wanke, a'a, bakin kawai ake so mutum ya wanke. Sannan malam ya ce al-makhrajain, malamai suka ce saboda mace ta shiga, domin ba wajibi ne ba sai ta wanke har cikin gabanta. Malam ya ce wala yastanji min rih. Sannan wato namiji ko mace ba wajibi ne ba sai ya kama ruwa saboda fitan iska. Idan mutum iska ta fito a dubararsa, to ba a ce ya kama ruwa saboda wannan ba. Wa man istajmara bi thalathati ahjar, malam ya ce dukkan wanda yayi tsarki da duwatsu ƙwaya uku, ya khuruju akhiruhunna naqiyan, na ƙarshen su ya fito mai tsarki babu najasa a jikin shi, ajza'ahu, hakan ya isar mishi ba tare da sai ya sa ruwa ba. Walma'u, malam ya ce amma ruwa atharu, shi ya fi tsarkake guri, wa atyabu, kuma shi ya fi daɗi a cikin rai, wa ahabbu ilal ulama, kuma shi ya fi soyuwa ga malamai. Abun gida uku ne. Siffa cikakkiya, mutum ya kama ruwa bayan ya goge da dutse ko da wani toilet paper, wannan cikakken siffa kenan. Siffa ta biyu, mutum ya wanke da ruwa ba tare da ya sa wani abu ya goge ba. Siffa ta uku, mutum ya goge da dutse ko da wani toilet paper da ake amfani da shi gurin gusar da wato kazanta idan mutum ya shiga bayan gida. Kowanne mutum ya yi ya isar, amma na farkon shi ne ya fi cancanta kuma shi ya fi a gurin malamai. Wa mallam ya khuruj minhu baulun, malam ya ce dukkan wanda bai yi fitsari ba, fitsari bai fita a jikin shi ba, wala ga'itun, ko ba haya bai fito a jikin shi ba, wa tawadda'a li hadathin, yayi alola saboda kari, saboda rashin alola, au naumin, ko ya taso daga bacci, au li ghairi zalika, ko ma wasu wannan, mimma yujibul wudu, daga dukkan abin da yake wajabta alola, kaman yin ridda, Allah kiyaye mu, kamar wato maye da suma da muka ambata a baya cikin abubuwan da suke warware alola. In dai mutum alolan shi ya warware, fala budda min ghasl yadayhi qabla dukhulihi ma fil ina. Malam ya ce ba makawa sai ya wanke hannun shi kafin ya shigar da su a cikin ƙwarya, idan da ƙwarya mutum yake amfani. A zamaninmu kun ga galibi ko a yi da famfo ko a yi da buta da take rufe. Amma idan mutum zai yi da ƙwarya da take buɗe, wani kwano Da zai sa ruwa a ciki ya yi alola, to kafin mutum ya sa sai ya wanke hannun sau uku. Malam kamar yana mana ishara ne, kamar yana mana nuni ne zuwa ga hadithin Abu Huraira wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartansu da cewa idan ɗaya daga cikinsu ya tashi daga bacci, to kada ya tsoma hannun shi a cikin ƙwarya har sai ya wanke ta sau uku. Idza stayqadha ahadukum minan nawm fala yaj'ala yadahu hatta yaghsilaha, hadisin da Abu Huraira ya rawaito. To don haka idan mutum ya tashi a bacci, shi yasa wasu malaman suka ce wajibi ne mutum sai ya wanke hannun shi kafin ya sa cikin ƙwarya. Manzon Allah sai ya kafa dalili yake cewa li anna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, domin wanda daga cikin ku bai san a ina hannun shi ya kwana ba. Zai yi ya jefa ta cikin najasa bai sani ba, ya zo ya tsoma hannun a ruwa, ruwan ya zama to najasa. Don haka aka hana. Shi ne malai yake fala budda min gasli yadaihi, wato ba makawa sai ya wanke hannun shi qabla dukhulihi ma fil ina, kafin shigar da su cikin ƙwarya. A wata nuska ta risala qabla idkhalihi ma fil ina, duk dai kusan ɗaya ne, kafin dai ya shigar da su ko kuma kafin su shiga cikin ƙwaryan. Malam ya ce wa min sunnatil wudu'i, na daga cikin sunnan alola ghaslul yadayn, wanke hannaye, qabla dukhulihi ma fil ina, kafin mutum ya shigar da su cikin ƙwarya. Wannan idan mutum ya zamanto haka kawai ba tare da ya je ya yi, ba tare da ya tashi a bacci ba, kawai ya zo zai yi alola, to ba komin tsarkin hannun shi ba a so ya yi tsoma su a cikin wannan ruwan har sai ya wanke hannun nashi sau uku. Malamai suka ce idan abin da zai yi alola din ya zamanto zai iya karkatar da shi ya wanke hannun nashi. Amma idan mutum ya zamanto ya je kogi yana so ya alola, yana bakin kogi, ko kuma ya je bakin wani dam babba haka wanda zai yi alola da shi, kun ga ba daman ya karkatar da shi ya ce zai zuba ya wanke hannun shi a wannan gurin, ba wai sunna ne ba mutum sai ya wanke hannun shi, da malamai suka yi bayani. Wal madmadatu, malam ya ce da kurkure baki, kurkurar baki sunna ce. Mutum ya zuba ruwa a bakin shi ya kurkure sai ya wato fetsar. Malamai suka ce ba a so mutum kawai ya buɗe bakin shi ruwan ya zuba, ba a san haka, an fi so ka fetsar da wannan ruwan. Haka ya zo a siffan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walistin shaƙu, malam ya ce da shaƙa ruwa. Shaƙa ruwa kuma ana yi ne da numfashi, mutum ya zuba ruwa a hannun shi ya ja da numfashin shi ya shigar da shi cikin hancin shi, sannan sai ya wato face wannan ruwan. Shi ne malam ce walistin tharu, da kuma facewa shi ma yana daga cikin mustahab, wato sunnonin alola. Wa mashul udhunaini, da shafan fatun kunnuwa, shi ma yana daga cikin wato sunnonin alola. Waɗannan duka sun tabbata a hadisi da Abdullahi ibn Zaid rawaito na siffan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Malam sai ya ce wa baqihi farida, banda wannan sauran farilla ne. Malam a wannan littafi bai irgo mana farillan Allah ya ce mana kaza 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 farilla ne ba, amma kamar da za mu zo a nan gaba kaɗan, malam zai mana siffan alolan gaba ɗayanta. Abin da ya raguwa da malam ya ce su ne farilla, abu na farko niyya farilla ce, sai wanke fuska shi ma farilla ne, sai wanke hannaye su ma farilla ne wanke su, sai kuma shafar kai, sai wanke kafafuwa. Daga nan sai abin da malamai suke cewa wato alfauru ko kuma almuwalatu, yin alolan a guri ɗaya. Sai kuma cuccuɗawa, idan za ka wanke hannu to ka cuccuɗa. Malamai na malikiya Suna sa shi cikin farilla na alola. Yanzu malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi siffan yadda za mu yi alola. Malam ya ce, faman qama ila wudu'in, dukkan wanda ya tashi zai yi alola, min naumin, daga bacci, au gairihi, ko ba ma bacci ba, faqad qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai sun ce yabda'u fa yusammillah, abin da zai fara shine zai ce bismillah. Walam yarahu ba'dhum min al-amr bil ma'ruf, wasu daga cikin malamai ba sa ganin fara bismillah in za a yi alola ba abu ne da ake son umarni da shi ba. Wannan malam yana mana ishara ne zuwa ga hadisin da aka rawaito. Wasu daga cikin malamai sun ba'afa, sun ce ba hadisi ne mai rauni, bai kamata ma a yi aiki da shi ba. Sannan wasu kuma sun ce a'a, akwai ta wasu fuskokin da aka rawaito ya inganta. Akwai hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ibda'u bismillah. Wasu sun yi tawilin, wato wasu sun ce wannan hadisin yana nuni ne ga bismillah a farkon alola, tare da cewa mafi yawan malamai ba su tafi akan haka ba. Malam ya ce abu na gaba shine abin da ake so idan mutum zai yi alola, wa kaunil ina'i ala yaminihi amkanu lahu fi tanawulihi, ya zamanto ƙwaryar alolan tana ɓangaren hannun shi na dama. Wannan idan ya zamanto wato ƙwaryar alolan a buɗe take, amma idan a rufe take zai dinga karkatarwa ne yana zuba a hannun shi, to ta zama ɓangaren hagu shine ya fi. Malam ya ce ƙwarya ta zamanto a hannun dama amkanu lahu fi tanawulihi, ya fi jin daɗin ɗiban ruwan. Abu na gaba malam ya ce wa yabda'u fa yaghsilu yadayhi, daga nan mutum sai ya fara wanke hannun shi qabla an yudkhilahima fil ina'i thalathan, kafin ya shigar da su cikin ƙwarya sai ya wanke su sau uku. Fa in kana qad bala aw tagawwata ghasala dhalika minhu thumma tawadda. Idan mutum ya je ya yi fitsari ko ya yi ba haya, to ya wanke hannun shi kafin ya fara alolan, thumma tawadda'a, sannan ya fara alola. Thumma yudkhilu yadahu fil ina'i, sannan mutum ya shigar da hannun shi a cikin ƙwarya, fa ya'khudhu ma'a, sai ya ɗebo ruwa, fa yumadmidu fahu thalathan, ya kurkure bakin shi sau uku, min gharfatin wahida, da kamfata ɗaya, in sha'a, in ya so, au thalatha gharafat, ko kuma ya wanke bakin shi da kamfata uku. Wannan malam yana mana nuni ne ga hadisin da aka rawaito. An rawaito ta wasu ɓangarorin manzara sallallahu alaihi wasallama ya yi alola, wato ya kurkure bakin shi da kamfata ɗaya. Wasu kuma sun nuna da kamfata ɗaya, kamar hadisin da Abdullahi ibn Zaid ya rawaito yake cewa tamadmada wastanshaqa wastanthara min kaffin wahida, duka ya abubuwan nan da tafin hannu ƙwaya ɗaya. Malam ya ce wa inistaka bi asbu'ihi fa hasan, idan mutum ya yi ashwaki to ya aikata sunna, hakan yana da kyau. To za ina ganin za mu tashi akan abin da ya shafi magana kan ashwaki, saboda kuracewar lokaci na ganin za mu dakata a nan. Muna godiya ga wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV da ta bamu wannan dama na karantar da wannan littafi. Allah ya saka musu da alkhairi. Masu kallon mu kuma muna muku godiya na bibiyan wannan darasi da kuke yi. Zuwa darasi na gaba nake ce mana a huta lafiya.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني.
شرح وتلقين. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة